Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Rayuwa Ta, wallafar Rahama Muhammad Rufa'i na Lele. Zubawa Nasmar ido Suhaima ta yi, bakinta ya ƙi rafuwa saboda tsabar daskarewa da ta yi. Sai da ya kai ɗan yatsansa bakinta ya ɗaga mata gira, kana ta dawo duniyarsa. Ta ce, "Yaya Nasmar, kai ne kake so na, kai kake son ka aure ni?" Ya ce, "Wallahi baby, idan baki aure ni ba gaskiya akwai matsala." Dariya ta yi da saurin kifa kanta akan cinyarta ta ce, "Me ma kace?" Murmushi da cewa na yi idan kika ki aure na zuwa zan yi na faɗa rijiya. Dare ne ya ƙara kama ta ce, "Ni fa ban ji me kace ba sam." Ya ce, "Idan baki aure ni ba mutuwa zan yi." Ta ce, "Me?" Ya ce, "Kwarai kuwa ina son ki. Za ki yarda ki aure ni?" Ta ce, "Ni fa kwata-kwata bana jin ka da kyau." Ya ce, "Wayyo Allah baby na, don Allah ki daina wahalar da ni mana." Tashi ta yi da kallonsa ta ce, "Ni dai ba zan auri tsoho ba. Dan kai da tsoho za a kira ka. Tab, mata biyu fa kare ka. Shikenan ni su bar min karashe." Ta faɗi hakan da son saurin ficewa daga ɗakin. Ganin haka cikin murmushi ya ce, "Idan kika bar ɗakin nan baki ce min I love you ba, ba zan taɓa barin gidan nan ba." Har ta fita daga ɗakin, jin abin da ya ce yasa ta leƙo da kanta suka da ido ta ce, "Ba zan ce ba ɗin. Ai ga ɗakin nan sai ka dinga kwana a ciki, wallahi akwai sanyi, mura za ta kama ka sosai." Maraice mata ya ce, "Please rayuwata, dan Allah ki ce min, wallahi ina jin daɗi sosai." Ta ce, "To sai ka ƙara gaya min." Jan numfashi ya yi da ƙara tsaida idonsa a kanta a gajiye ya ce, "Ina son ki Suhaima, ina son auren ki, don Allah za ki aure ni?" Sai da ta yi murmushi ta ce, "Ina son ka ya Nasmar, I love you my blood and lovely." Lumshe idonsa ya yi da buɗewa ya sauke a kanta tare da cewa, "Ki shirya, kin kusa bani yan uku." Waro ido ta yi sai ya sakar mata sigina. Ai babu shiri ta yi saurin janye kanta ta yi ɗakin mama da gudu. Sai ya yi murmushi da fitowa shi ma. A nan ya ga mama ta fito daga ɗakin baban Suhaima, nan ya yi mata sallama akan sai kuma gobe. Sai ta yi masa fatan alkhairi, ya fito waje inda su Salman ke jiransa. Yana shiga motar da suka zo nan suka bar ƙofar gidan. Wannan zuwa da Nasmar yayi ya ɗaga hankalin Inna da Saudat. Yau kam Suhaima da dare yayi bata iya amsa kiran wayar Nasmar ɗin ba. Bai damu ba dan ya san a yanzu abin zai mata wani iri haka, tunda dai yau ya fito mata a mutum, tunda ita dai jan talauci a soyayya. Inna da Saudat ba su iya bacci ba yau, sai da suka aiwatar da aikin boka da suka yi sallar asuba zama suka yi su ji an ce Suhaima ta rasu, amma sai suka ji shiru, sai maganin Suhaiman da suka yi ta fito tana yi wa mama aikin ƙarshe. Wannan lamari ya ɗaga musu hankali, suka kasa zaune suka kasa tsaye. Har ƙarfe 2 bayan idar da sallar Juma'a haka aka ɗaura auren Nasmar da Suhaima. Ai fajin haka nan Sauda ta yanke jiki ta faɗi sumammiya. Allah ya sa daga ita sai mahaifiyarta ne, nan ta hau fama da ita. Wannan ɗaurin aure dai na Suhaima ya ga jama'a, an yi shi lafiya kuma an watse lafiya. Nan dangin Ammi da suka kawo kaya suka zo suka gaya wa mama tafiya yau ba zai yiwu ba sai gobe da misalin ƙarfe 7, don haka dan Allah su shirya akan lokaci. Mama ta ce babu damuwa. A dan ranar mahaifin Suhaima ya yi mata nasiha sosai akan ta bi mijinta, dan shi bai ga mutumin kirki irinsa ba. Mama ma haka ta ce mata, ita da Awwal kaf ɗinsu sun yi mata nasiha sosai. Aiko ta ci kuka sosai. Sam wannan rana ma bata yarda ta ji Nasmar a waya ba. Washe gari tun ƙarfe 6 suka zo tafiya da amaryarsu. Dama da mama za a je da wata 'yar uwarta Asabe da kuma Inna sai 'yarta Saudat, amma haka Inna ta ce ba za ta iya zuwa ba, wai Saudat ba ta da lafiya. Mama bata bi ta kanta ba. Haka aka tarkata kayan Suhaima tas aka yi gaba da su zuwa airport. Duk kayan sakawa ne, don kayan kicin tunan Ramla ta ɗauke. Ta ce ita za ta yi wa Suhaima a can, don haka suna can ɗin. Haka kayan su gado da katifa da kujeru kaf Nasmar ne ya yi mata wa'annan. Ramla ta ce kar mahaifinta ya yi mata komai, ita za ta yi mata labulaye da kayan kicin da su kafet da abin da dai uwa take wa 'yarta. Haka Ramla ita ma ta yi wa Suhaima kamar yadda ta yi wa Ummi. Ganin haka ya sa mama ta kulle kuɗinta wanda take wa Suhaima tanadi, ta ba wa mahaifin Suhaiman akan ya ba wa Ramla ɗin ta ƙara mata wasu abubuwan. Ramla ta yi ta yi akan ta bari amma ta ƙi karɓa. Haka Auwalu ya tura mata ta account tare da nasa gudunmawar. Nan dai Nasmar da su mama da sauran jama'ar da suka zo ɗaurin aure da su mai martaba duk dai suka hau jirgi suka nufi Jiyan. Baban Suhaima ne kawai ya rage a gida shi da su Inna. Inna da ‘yarta Saudat ganin gidan babu kowa yasa suka dinga sakar zance akan wallahi ko za su yi yawo tsirara wallahi sai sun kashe auren Suhaima. Inna na tabbatarwa da Saudat cewa sai ta zama matar Nasmar.
Abin da basu sani ba shine kafa wannan hirar tasu akan kunnen mahaifin Suhaiman suka yi, wanda ya daskare a ɗakinsa don mamakin su. Tunani yake ya fito ya nuna wa ƙanwar tasa ya ji dukan abin da suke faɗa, ko ya bar su ya ga iya gudun ruwansu. Su ko ƙarfe 3 suka sauka a Jiyan. Da rabon dai Suhaima ba za ta ga Ummi da Madina da Salimat ba, don tun jiya aka kai su gidan mazajensu. Don yan uwan mai martaba ne suka ɗaura nasu auren, domin su ma sun samu mutane sosai. Nan dai Ammi ta hau yi wa su mama lale marhaban, sai da ta yi wa Suhaima nasiha sosai, kana suka yi ɓangaren Ramlat. Nan ta rungumi Suhaima ta yi kuka sosai, tana ta cewa wai ta yafe mata abin da ta yi mata, ta yi mata aikin gafara. Ita ma Suhaima cikin kuka ta ce ta yafe mata don ita bata yi mata komai ba. Daga nan nasiha ta yi mata, kana suka kai ta ɓangaren Hanan. A al'adance ana kai amarya wajen abokan zamanta don a danka amanarta a hannunsu, amma da aka ce wa Hanan ga amanar Suhaima, a nan take ta ce bata karɓa ba. Ita amana ko ta mecece ba ta karɓa, balle ta kishiya. Ai wallahi ba da ita ba. Mama da yar uwarta da Ramlat din bas ce da ita kala ba, suka yi mata sallama tare da yi musu fatan Allah ya ba su zaman lafiya. Ta ce amin, amma amana ce dai kam ba zan karɓa ba, kuma su je can aniyar su ta bi su, kuma za su gani, za su ga abin da zai faru. Sun ji ta amma san ba su kula ta ba. Nan suka yi ɓangaren Rukayya. Ita kam da murnata da farin ciki ta karɓe su, suka danka mata amana, ta ce babu komai, Allah ya ba su zaman lafiya. Sun ji daɗin hakan da ta yi musu. Daga nan sai suka nufi kai ta ɓangaren ta. A nan sai da ta karanta Fatiha kafa bakwai, kana ta shiga ɓangaren nata. Nasiha sosai mama da Ramlat suka dinga yi mata akan ta bi mijinta sau da kafa. Daga nan suka koma ɓangaren Ramlat ɗin suka bata a nan. Latifa da ta fito daga wanka sama-sama ta saka kaya ta zumbula hijabi ta ɓangaren Suhaiman, sai da ta leƙa ko ina bata ga Suhaiman ba. Abin da ya bata mamaki kenan, dan ta hango lokacin da su mama suke shigar da ita ɓangaren ta ta windanta. Nan ta je tana tambayar Ramla ko ta san inda Suhaiman take, nan ta ce mata a'a, tana nan dai ɓangaren nata, dan ba su daɗe da dawowa daga kai ta ɓangaren nata ba. Latifa ta koma ta ƙara dubawa, ta ƙara tabbatarwa babu Suhaima a ɓangaren fa. Wannan karan da ta dawo da batun, gabaki ɗaya 'yan falon yin ɓangaren Suhaiman suka yi haka, suka yi ta dube-dube, babu Suhaima, babu mai kama da ita. Nan aka ba zama neman ta a gidan amma shiru. Hankalin Ammi ya tashi sosai, to bare kuma Ramla da mama hankalin su yayi bala'in tashi. Nan Ammi ta kira Nasmar a waya ta gaya masa abin da ke faruwa. San ba wanda yayi gigin gaya wa mai martaba. Nasmar ya ce, "What? Me kika ce, Ammi?" Ta ce, "Wallahi Nasmar, ba a ga Suhaima ba, an kai ta ɓangaren ta lafiya, amma yanzu an duba ta ba a ganta ba, ko kana tare da ita ne?" Ya ce, "Ammi, barbacin ina tare da ita, kin san hakan ba zai yiwu ba a daidai wannan lokacin." Yana gaya mata hakan ya kashe wayar. Dama yana tare ne da su Abbas a ƙofar gidan Abbas ɗin. Nan ya gaya masa abin da ke faruwa. Aiko tare suka zo gidan. Kaf 'yan gidan gabaki ɗayansu suna harabar gidan, daga su har masu yi wa gidan hidima babu wanda yake a wani sako. Mai martaba ne kawai da fadawansa ba sa gurin. Ammi ta ce Hanan da Rukayya da Ramlat da mama su je ɓangaren Suhaiman. Bayan sun je, cikin kuka Ramlat ta kalli Nasmar ta ce, "Ina tabbatar maka da cewa Hanan ce ta sa a sace Suhaima, banda ita babu wanda zai yi hakan. Dama ita Hanan tunda hakan ta faru ta san ta shiga uku, don wallahi ba ita ce ta sa a sace Suhaima ba ko kaɗan, wannan tunanin ma bai zo gare ta ba, kuma ba su tattauna zancen da ko wani ko wata ba." Nan ta zube a ƙasa gaban Nasmar ɗin ta ce, "Na rantse da Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba ni na sa a sace Suhaima ba, wallahi tallahi ban san komai a kai ba." Ramla ta ce, "Dalla rufe wa mutane baki, idan ke ce dama fitowa zaki yi ki ce ke ce, ko kin manta abin da kika ce mana ɗazu? Ba cewa kika yi mu je aniyar mu tabi mu ba, kuma mu je za mu gani, ko ba haka kika ce ba?" Kallo ɗaya za ka yi wa Hanan ka san ta gama rikicewa, baki shi ke yanka wuya. Ita dai ta faɗi hakan ba don ta shirya wani mugun abu ba, gashi yanzu abubuwa na son juyewa. Nan hawaye ya zubo mata, ta kalli Nasamar ta ce, "Eh, na faɗi haka, amma wallahi ba ni ce na sa aikata mata hakan ba." Nasamar ya ɗauke kai a kanta ya sauke akan Ruƙayya, wacce take babu yabo babu fallasa. Kallon ta yake kamar ranar ya santa, ganin kallon da yake mata yayi yawa ne yasa ta sunkuyar da kanta ƙasa. Gabanta sai faɗuwa yake. Nan ya dawo da kallonsa kan Hanan ɗin, ya tasar da ita tsaye ya ce, "Na san ba ke bace, ki kwantar da hankalinki. Dan Suhaima a yau waɗanda suka ɗauke ta za su dawo da ita." Ta ce, "Wallahi ni dai ban san komai ba." Ya ce, "Na sani." Rukayya ce ta kalle shi da sauri, daidai lokacin shi ma ya mai da kallonsa kanta. Ya ce, "Ki biyo ni ɓangaren ki."
Cikin ina ta ce mai, "Ni kake nufi?" Ya ce, "Rukayya nake nufi." Yana gama gaya mata hakan ya ficewarsa daga falon. Nan Rukayya ko ta tashi ta bi shi, sai kowa ya bi bayanta da kallo, musamman ma Hanan. Shi da ita suna shiga ɓangaren nata, bai kalle ta ba ya hau cewa, "Salis, Jamil da kuma Aminu su ne waɗanda kika haɗa plan ɗin da su ko? A kansu sace min matata ta sunna a ranar da aka kawo ta nan gidan. Sannan idan suka sace ta, ba tsayawa kallon ta za su yi ba, su yi mata fyaɗe, ta yanda da na kasance da ita zan ji na tsane ta, saboda babu abin da na tsana a duniya kamar na ga mace watsatsiya. Saboda kin yi imani da cewa na ƙara son ki ne darajar yanda na ga kin tattala min kanki. Sannan kin lura ko a cikin hira ina kyamatar mata marasa kamun kai. Wannan ya tabbatar miki da cewa zan tsani Suhaima tsana mafi muni." Yana zuwa nan a zancen nasa ya juyo ya kalle ta cikin yanayin ɓacin rai wanda ba taɓa ganin sa a ciki ba. Jikinta ya jike sharkaf da zufa, gashi sai rawa yake yi, hankalinta ya yi bala'in tashi. Ganinta a haka yasa ya ci gaba da cewa, "A wannan kujerar Salis ya zauna," ya nuna mata kujerarta mai cin mutum ɗaya, "ke kuma kina tsaye a nan," ya nuna mata inda yake tsaye. Sannan ya ci gaba da cewa, "Duk kika shirya musu yadda za su yi ko? Don haka akan meye? Duk hakan akan kishi ne? Suhaima nawa take? Yarinya karama, kin bikin sa ta ranki har haka. Yarinya ce karama, kina neman bata mata rayuwa ta wannan fannin. Kin san me suke ɗauke da shi? Kin san cutar da suke ɗauke da ita a jikinsu? Daga fyaɗe shikenan kin bata mata rayuwa biyu, ga ciwo ga kwatar mutunci. To bari ki ji abin da baki sani ba yau ki sani. Idan kika bata wa Suhaima rayuwa, ni kika bata wa rayuwata. Kina ikirarin ni ne rayuwarki. Daga lokacin da rayuwata ta samu matsala, ki gaya min wani amfani zan miki?" Ya ja numfashi da girgiza kai. "Duk wannan soyayyar neman ta zan yi na rasa a gurinki. Ban iya ƙarya a rayuwata ba, don haka yasa daga ke har Hanan bana zama na shirya muku ita. Duk abin da nake nuna muku akan Suhaima jarabawa ce nake muku. Hanan ta cinye tata, Suhaima ta cinye tata, ke kam kin faɗi. Duk ba su da mummunar zuciyar da kike da ita. Wawuya, shashashar banza, shashashar wofi. Ki je ki koyo yanda ake kishi, ki san me ake nufi da shi. Mugunta da bakin hali ba su ne kishin miji ba. Na baki minti 3 kacal ki sa a dawo min da matata. Wallahi idan abin da kuka shirya ya same ta, na rantse miki da Allah ba ke ba, ba kuma su ba. Kaf danginki da nasu sai na ja muku masifa." Yana zuwa nan a zancensa ya zauna a kan dining yana tsiyaye drink a kofi. Jiki a sanyaye Rukayya ta fara neman nambar waɗanda ta saka su sace Suhaima don ta kira su. Salim shine ogansu, don haka shi ta kira ya ɗauka, inda ta hauce masa, "Kar ku aiwatar da abin da na ce muku a kanta, ku bar ta ku dawo da ita yanzu yanzu." Salim ya ce, "Ai Rukayya, yanzu nake son kiran ki na gaya miki. Wallahi muna fitowa da ita mun ɗan yi nisa kaɗan haka, sai wasu suka sha gaban motar mu suka fito suna nuna mana bindiga, wai mu fito da amaryar Nasmar ɗin, wai mun gama yi musu wahalar tunda mun fito da ita daga gidan. Nan babu musu muka ba su ita, don kin san ba za mu iya hana su ba. Wallahi wa'annan sun fi mu rashin imani, dan a nan take idan muka yi musu gardama za su iya ɗauke kanmu da bindiga. Sannan ba ta cikin hayyacinta suka karɓe ta a gurinmu don mun shaƙa mata fauda ne. Wannan shine abin da ya faru." Rukayya na jin haka ta ce, "Na shiga uku, na shiga uku na ne Rukayya. Su wane ne suka karɓe ta a hannunku?" Ya ce, "Wallahi ba mu san su ba." Nan wata zufa ta lulluɓe ta, hankalinta ya ƙara tashi. Ta ƙara volume ɗin wayar, ta matso kusa da Nasmar ɗin ta ce, "Ina son ka ƙara maimaita min abin da ka gaya min a yanzu tun daga farko don Allah." Nan ko ya ƙara maimaita mata. Ainan take Nasmar ya yi wurgi da kofin da ke hannunsa, ji kake fas ya fashe. Ya karɓi wayar a hannunta da karawa a kunnensa ya ce, "Ba dai ka saba yin tantiranci ba, to ka zo inda za ka yi mummunar nadama. Wallahi idan har ka bari na ido huɗu da kai sai na ɓata maka rayuwa, sai na jefa maka ciwo a zuciyarka wanda baka taɓa samun labarin irinsa ba." Yana gama gaya masa hakan ya yi wurgi da wayar tata tare da kallonta ya ci gaba da cewa, "Komai ya faru ke ce sila, kuma za ki ga abin da zan miki." Yana faɗa mata hakan ya fice daga falon, ya fito harabar gidan, ya ɗaga hannayensa biyu ya kalli sama ya ce, "Ya Allah, na yi tawassuli da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yi tawassuli da Alƙur'anil Karim, na yi tawassuli da Asma'ullahil Husna. Ya Allah, ka bayyana min matata, ka hana azzalumai cutar min da ita ko yaya ne, ka bayyana min ita cikin sauƙi." Yana gama faɗin haka ya shafa addu'ar tasa tare da zuwa gurin Abbas ya ce da shi ya ja zuwa area na nan unguwar tasu. Sun kai kusan ƙarfe 10:30 na dare suna zagaye da nuna hoton Suhaima, amma ba su ci karo da wanda ya ce ya ganta ba. A gajiye suka tsaya a kan layin su na Sumar ɗin. Abbas ya ce, "Kawai mu je mu duba kamara ɗin kan unguwar taku, ko za mu iya sanin wani abun a kanta." Nasmar ya ce, "Ga dare ya shigo."
Kafin Abbas ya bashi amsa, wani tsoho tukub ya shiga kwankwasa musu gilas ɗin motar su. Nan ya hango Nasmar cikin motar. Sai suka zuge gilashin motar, ya ce, "Yauwa Yarima Nasmar, dama gurin ka na zo. Na da ina son ganin ka, masu gadin gidan naku suka ce min kare da fita. Ganin dare ya fara yi ne yasa na ce bar na koma gida, sai kuma gashi na ganka. Ni dai ina unguwar Zinariya ne. Na fito daga gidana na ga wasu ɓata gari suna waya da wani akan cewa sun ɗauko yarinyar. To ban san da wa suke waya ba. Can na ji mai yin wayar ya ƙara da cewa mun ɗauko ta mana, ba matar Yarima Nasmar amarya ba, ga ta a cikin mota. Amma ba ta cikin hayyacinta, da alama sai an watsa mata ruwa. Ok, muna kusa da layin naku, to ga mu nan." Daga haka suka ƙara gaba, kasancewar ina da ciwon ƙafa ba zan iya bin motarsu da gudu na ga inda za su tsaya ba, amma layin agwagwararo suka shiga. Hakan ya sa na bi su don na ga ko zan iya ganin su, kasancewar ka san tafiya irin tamu ta tsofaffi sai a hankali. Shi yasa ina shiga layin ban ga motarsu ba, kuma ban ga alamunsu ba, san ban gane wane gida suka shiga ba, amma na tabbatar da layin agwagwar suka shiga. Nan Nasmar da Abbas suka ɗauke numfashi a lokaci guda. Nasmar ya ce, "Na gode baba, yanzu ka je gida, idan Allah ya kai mu gobe ka dawo ka same ni a gida." Ya ce, "Ai ban zo gaya maka dan komai ba, kawai na zo gaya maka ne dan ka san inda aka yi da ita. Ka taɓa taimako na, hakan yasa na ce ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, dole komin dare na zo na gaya maka." Ya ce, "Duk da haka ina buƙatar ganin ka a gobe." Ya ce, "To shikenan, na gode." Na Abbas ya ja mota yana cewa, "Idan na fahimci layin da tsohon nan yake faɗa, yana nufin layin su Ruƙayya matarka kenan fa." Ya ce, "Haka ne, kaga juya mu ɗauke shi ma sai mu sauke shi akan layin nasu." Haka ko suka dawo suka ɗauke shi, suna sauke shi akan layin nasu, ya nuna musu layin su Ruƙayya yana tabbatar musu da cewa nan suka shiga. Godiya suka yi masa sosai, su ma da suka shiga layin ba su ga alamar mota ko ɗaya a jikin gidajen unguwar ba. To unguwa ce ita ma ta manya, kowane gida yana ɗauke da gate. Hakan yasa za su iya shiga gidan da za su shiga a komai da gate ɗin a rufe kamar babu wanda ya shiga gidan. Abbas ya ce, "Yanzu ta ina za mu fara kenan? Kana ganin duk mu shiga gidajen unguwar mu duba ta?" Nasmar ya ce, "Ai dole tsarin ya kasance haka, amma kafin nan ina ganin mu shiga gidan Salman, dan dole shi da iyayen Ruqayya sun fi mu sanin kan unguwar. Daga wajensu ina ganin komai zai fi zuwar mana da sauƙi." Abbas ya ce, "Tabbas tunaninka ya zo." Nan suka karasa gidan Salman suna masa hon. Nan take ko mai gadi ya buɗe musu dan ya san uban gidan nasa da su, musamman ganin Nasmar, to dama waye bai san shi ba. Da suka fito daga motar su sai da suka dan jima a ƙofar gidan sannan suka danna masanar a zo a buɗe. Kana Salman din ya zo ya buɗe musu. Suna zama a falon nasa ya ce, "Ya dai angwaye, ku da ya dace a ce kuna tare da amare yanzu, me yasa na gan ku a daidai wannan lokaci?" Nan Abbas ya bashi labarin komai. Nasmar ko sai kallon Salman ɗin yake, irin wannan kallon da wanda ake yi wa ba zai gane na menene ba. Can dai ya hau rubuta wa Abbas message a waya kamar haka: "Abbas, Suhaima na cikin gidan nan, ina son ka kira yaranka yanzu ka ce su same ka a nan gidan yanzu nan, ba na son ɗaukar lokaci." Abbas da ya ji shigowar sako cikin wayarsa har zai share, sai kuma ya yi tunanin ko amaryarsa ce Salima, hakan ya sa ya zaro wayar tasa daga aljihu ya hau dubawa, nan ya ga Nasmar ne. Cikin mamaki ya kalle shi, ya ga ba shi yake kallo ba, danna wayarsa kawai yake yi. Yana buɗe saƙon ya ga abin da ya ce, nan ko cikin sauri shi ma ya shiga yi mai reply da cewa, "Me yasa Salman zai yi haka Nasmar? Kuma wace hujja ka riƙe wacce za ta nuna maka cewa tana cikin gidan nan? Haba Nasmar, kar ka zo ka yi abin da zai zo ya sa ka ji kunya a gurin sa mana idan ya zo ba haka ba ne." Ganin amsar tasa ya sa Nasmar murmushi. Still message ɗin ya bashi amsa da cewa, "Baka sanya Suhaima take ba ne a raina, ina jin tafiye da jin kowace ya mace a raina a batu na soyayya. Ruhi na ya bani tana cikin gidan nan. Hujjata ta farko, na ji kamshinta, wanda na ji shi ne tun gyaran jikin da mama wacce ta riƙe ta ta yi mata a gidansu. Please ka yi abin da na ce maka kawai, zaka sha mamaki. Sannan ka tambaye shi menene ya haɗa shi da masu tsaro lokaci guda wanda a da baya tare da su." Abbas na ganin abin da ya ce mai ya kalli Salman ɗin da cewa, "Subhanallah, wai me yake faruwa da mutane ne a ce su sace mutum guda? Wannan wani irin rashin imani ne? Yanzu shi tsohon da ya ce muku ya ganin layin ɓata garin suka yo da ita, kuna ganin ba ƙarya ba ce kawai irin ta tsofaffi ko kuma irin rikicin tsufa ɗin nan ne? Kun san irin haka tana faruwa fa." Abbas ya zuba mai ido na ɗan wani lokaci, kana ya kalli wasu matasan samari biyu da suke fuskantar Nasmar da Abbas ɗin, sai ya mai da kallon nasa kan Salman ya ce, "Mai waɗannan suke yi maka a gida?" Ya ce, "Ai wayan nan wato jiya ne wasu 'yan fashi suka shigo gidan wannan makwabcin nawa, shine na tsorata kar ne ma su biyo ta kaina, shine na neme su na kwana 3 haka, amma ina ganin gobe ma zan sallame su. Tun daga ka na san za ka yi min maganin su." Ya kai ƙarshen zancen da yi masa murmushi. Shi ma murmushin Abbas ya yi masa ba tare da ya ce masa komai ba. Ya hau kiran wayar babban yaronsa, yana ɗauka ya ce masa, Ina son yanzu nan ku zo maza maza gidan Salman abokina, ko shida nake buƙata, akwai wani aiki da za ku yi min, don Allah ku hanzarta. Yana amsa masa, Abbas ɗin ya kashe wayar da kallon Salman ɗin wanda yanayinsa ya ɗan canja haka kaɗan, sai ya ce mai, bara yara na su zo please, sai kai musu bayanin unguwar taku, don ina son insha Allahu a cikin daren nan a same ta. Ya ce to babu laifi, Allah ya kawo su lafiya. Ya faɗa hakan da kallon Nasmar wanda yake ta duba abu a waya. Ya ce ya dai mutumin, naga kayi shiru? Kar ka damu, za a sama maka amaryar ka kaji. Nasmar ya yi murmushi ba tare da ya kalle shi ba, ya ce ina mamakin wasu mutanen da suke da son zuciya, waɗanda duk abin da zuciyarsu ta kitsa musu sai su bi umarninta, walau halak ko haram. Wallahi Salman, duk wanda na kama a matsayin shi ya sace min matata, to ya tabbatar ya taɓo abin da ya fi ƙarfinsa. Wallahi sai na ga wanda ya tsaya masa a duniyar nan don ya taɓa min rayuwata. Ba Salman da yake gayawa ba, hatta Abbas sai da ya rintse ido ya girgiza kai. Zufa ne ya kyoto wa Salman don ya fi kowa sanin wane ne Nasmar. San bai iya ce mai kala ba, haka suka zauna shiru babu mai magana. Ganin hakan ya sa Abbas kiran amaryarsa Salima, tana ɗauka ta hauyi mai rikicin ina ya tafi ya barta ita kaɗai a gida. Daga cewa bara ya ga yayanta Nasmar, murmushi da cewa sorry matata, wallahi amaryar yayanki ce aka ƙara sacewa yau. Salima da ke kwance a falonta kan kujera ta tashi tana cewa na shiga uku, kana nufin Anti Suhaima? Ya ce ƙwarai kuwa, yanzu dai haka mun sami inda take, ki kwantar da hankalinki, tana shigowa hannunmu zan dawo gida yanzu kin ji, ki kwantar da hankalinki dan Allah. Ta ce wayyo Allah, wai me yake bibiyar rayuwar Suhaima ne? Ta yi auren ma ba za a bar ta ba. Ya ce ki kwantar da hankalinki, zan kira ki anjima, dan ga call ɗin yara na ya shigo min, bara na ɗauka. Kafin ta ce wani abu ya katse kiran nata. Ta ce wayyo Allah, Allah ka bayyana ta dan tsarkin mulkinka. Abbas ko cewa yaransa yayi su shigo falon gidan mana, ya za su tsaya a waje? Haka ko suka shigo su su shida, sai ya tashi da nuna musu waɗannan matasan da suke tsaye ƙiƙam wanda suke tare da su a falon Salman ɗin, ya ce da su su kama su. Aiko nan suka fara saurin ƙoƙarin fitowa da bindigar su daga aljihunsu don su kare kansu, amma ina, yaran Abbas sun cin musu. Nan Salman yayi saurin tashi da cewa yaya haka, me kuke nufi? Tashi Nasmar yayi da kallon sa ya ce so nake ka fito min da matata yanzun nan. Yace haba Nasmar, ina mun wuce wannan zancen, me zai sa na sace Suhaima kuma bayan tana matsayin matarka? Yace kai ka san me zai sa ka yi hakan tunda har ka riga da ka yi hakan. Yace wallahi ba ni ne na sace Suhaima ba, me zai sa ka zarge ni? Kafin Nasmar ya bashi amsa sai ga Suhaima ta fito daga wani sako, fuskar ta cike da hawaye, ta karaso gaban Nasmar din za ta yi magana sai ya ɗauke ta da wani shegen mari wanda sai da ta ga wuta da wasu taurari. Yace wato kina jin komai kuma kina ganin komai amma kika yi shiru ko? Cikin kuka da wannan shagwabar tata wadda shi kaɗai take yi wa ta ce cewa fa yayi idan na yi magana ko na yi wani motsi wanda zai sa ku gane ina gidan, nan take zai sa waɗannan mugayen biyun su kashe ni kuma su ɗauke kanka da bindigar su, kuma ni ba na son ka mutu, shi yasa na bi umarninsa. Dafe kansa yayi da hannunsa guda ya limshe ido da buɗewa, kana ya sauke hannunsa ya jawo ta jikinsa tare da rungume ta yana cewa I'm so sorry. Ta ce ba ka ce ba za ka ƙara mari na ba? Ɗago da fuskar ta yayi suna masu kallon juna, ya sakar mata kiss a goshi, ta limshe idanta, sai ya ƙara sakar mata guda biyu akan idanta, nan ta buɗe idanta. Ganin hakan ya sa shi ce mata na miki alƙawari daga yanzu ba zan ƙara marin ki ba, ba ma ni ba, babu wanda ya sai ya ƙara taɓa min lafiyarki banda Allah, na yi miki alƙawarin hakan kin ji? Rungumarsa ta yi sai ya ci gaba da cewa to gaya min me yayi miki? Ta ce zancen banza yake ta gaya min, wai ni tasa ce, don haka a yau zai kwana da ni ta yanda zan zama mallakinsa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.